Yake jawabi a yayin taron, Farfesa Muhammad Manga ya buƙaci mahalarta su ƙirƙiro hanyoyi masu amfani domin rigakafi, kula da kuma daƙile yaɗuwar cutar sankarar mahaifa da sauran nau'o'in sankara a cikin al'umma.
Taro ne da ya tattara mutane daban-daban, musamman daga ɓangarori da dama na al'amuran rayuwa, kuma mun ba da ƙarfi wa 'yan jarida ba don kuma ba saboda tasirinsu da kuma dama da suke da shi na isar da saƙo ko ma wani iri ne ga dukkan al'umma. So banda su akwai sauran wato ƙwararru daga ɓangarori ko fannoni daban-daban, kama daga malaman jami'a, injiniyoyi, ma'aikatan lafiya da sauransu duka. Kuma zaman da muka yi a nan, mun zauna ne domin mu fahimci yadda a wannan al'umma tamu za mu iya isar da saƙonni da suka shafi sha'anin lafiya, musamman abin da ya shafi kariya ko rigakafi da kuma abin da ya shafi wato magani ko ƙoƙarin neman waraka akan abin da ya shafi cututtuka gaba ɗaya. Kuma muna fata wannan taro kar ya zama na ƙarshe, ya zama mafari wanda za a ci gaba da yi shekara zuwa shekara, lokaci zuwa lokaci. Amma mun zaɓi mu fara da wannan wato ƙwayan ciwo ko ƙwayan halitta da ake kira human papilloma virus, saboda shi an tabbatar a kimiyyance a duka duniya cewa yana haddasa wannan cuta da ake kira sankara na bakin mahaifa ko kuma daji na bakin mahaifa. Banda shi akwai saura wanda yana iya kawo sankara na mazakuta na namiji, yana iya kawo sankara na dubura ga mace ko namiji, yana iya kawo sankara na gaban mace banda shi bakin mahaifa ɗin, yana kuma iya kawo sankara da yake iya shafan wato wani waje abu da ya shafi makogoro da baki na ɗan adam. To waɗannan gaba ɗayansu an samu kuma an tabbatar cewa wannan rigakafi da ake amfani da shi na wannan ƙwayan ciwon, idan an ba da shi, yana iya magance wannan ƙwayan ciwo, ya hana shi shiga, kuma a ƙarshe ya hana samuwa na waɗannan wato cututtuka da muke magana a kai. Da haka wannan zama da aka yi, an zauna ne domin mu ya mu tsakaninmu mu tattauna kuma mu duba haƙiƙanin abin da kimiyya ya tabbatar, ilimi ya tabbatar, wanda yake yanzu akwai shi a duniya, sannan mu ga yadda za mu isar da waɗannan saƙonni ga sauran al'ummun da ba su samu irin damammakin da mu muka samu ba, ta yadda gobe ba za mu sake samun wata mata bayan irin wannan taron, bayan kuma ta haɗu da wanda ya zo wannan taron, da ya kamata a ce an mata rigakafi kuma ba a mata ba. Kar a samu wanda ya kamata a ce an je an mata, an tantance ta, an tabbatar da cewa ba ta da wannan cuta na sankara na dajin bakin mahaifa ko ba a mata ba. Saboda haka a ƙarshe muna fata yawan mace-mace da ake samu na mata masu sankara na bakin mahaifa ya zanto cewa ya ragu, ko da ba hana shi gaba ɗaya ba. Kuma wannan zai faru ne ko kuma zai wanzu ne kawai idan mun isar da saƙonnin, saboda isar da saƙo da ilimi shi ne farkon abin da ɗan adam zai iya amfani da shi wajen ya san abin da zai cutar da shi, kuma ya gane abin da zai amfanar da shi, kuma ya ƙoƙarin yin wannan. So muna fata wannan zama da aka yi zai ci gaba, kuma waɗannan saƙonni za a ci gaba da isar da su, su isa ko'ina ya kamata. Kuma kamar yadda muka faɗa da turanci, mun fara ne da wannan ƙwayan halitta na human papilloma virus. Sunansa kenan da aka saka masa. Wasu daga cikin sunan nakin ba ma turanci ba ne don mu sani. Saboda haka yadda yake ba turanci ba, haka yake mu ma kuma ba za mu iya hausantar da shi ba. Da haka kalmar staphylococcus da ake faɗa ba turanci ba ne, shi ma daga yaren Girka ne ko kuma wani lokaci daga wani yare daban za su fitar da shi su ce ga sunansa. Amma mun ɗauke shi a haka, sai dai in muna so za mu iya ba da suna na ciwon, amma bayan yana da wahala. Don haka gobe ko kuma bayan wani lokaci Allah yadda za mu zo a sake haɗuwa, a ɗauko ƙwararru kuma masana akan abin da ya shafi ciwon suga, su ma su yi magana kuma mutane su fahimci wannan, kuma a je a ci gaba da wayar da kan mutane, sannan a sake samun wasu su yi magana akan sauran cututtuka.
Kuma ƙalubale ne gare mu duka cewa waɗannan al'amura, in Allah ya yarda, in muna raye kuma muna nan da sauran ɗalibai, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun fassara da yawa daga cikin wannan ilmummuka ɗin zuwa aƙalla Hausar da take da yawan muna ji, ko da mutum ba Bahaushe ba ne ba. Ni wannan yana cikin abin da na ɗauka ma kaina, cewa waɗannan ƙwayoyin halittu da kariya daga waɗannan ƙwayoyin halittu, mu yi rubutu maimakon sauran rubutattun zube da wasu abubuwan da za a yi gobe, a ce akwai littafi mai suna kariya daga ƙwayoyin cututtuka, mu ba ma Malam Haruna ya karanta yau a matsayin abokin hira ko kuma a matsayin rabin sa'an Hausa ko wani abu, a yi ta karantawa, saboda menene zai sa mutum ya zo ya samu ciwon da inda ya sani ko kuma yana da ilimi da tuntuni zai iya ɗaukar matakin da bai same shi ba. To wannan aiki ne gare mu gaba ɗaya, kuma muna fatan wannan ƙoƙari da sauran 'yan uwa suke yi, kowa da kowa, Allah ya taimake mu akai. Kuma muna ƙara godiya ga duk wanda suka samu suka zo wannan guri, ko musamman wanda suka tsaya har yanzu. Mun jima fiye da yadda muka tsara, amma mun san cewa zama ne da aka yi don saboda wato ribar da ake samu, kuma muna fatan Allah sa albarka cikin abin da aka yi, kuma Allah sa ya ci gaba da amfanarwa. Mun gode, assalamu alaikum.
Sauran masu tattaunawa, ciki har da shugabar taron Dr. Halima Usman Faruk ta asibitin koyarwa ta tarayya da ke Gombe, ta jaddada muhimmancin haɗa kai tsakanin 'yan jarida, ma'aikatan lafiya da sauran masu ruwa da tsaki wurin yaƙi da cutar a al'umma domin kawo ƙarshen ta.
Dole a sanar da mutane su ilmantu cewa akwai wannan cuta, su ilmantu cewa an san me ke sa wannan cuta, ƙwayoyin cuta ne na virus. Sa'annan su ilmantu cewa za a iya hana wannan ƙwayoyin cutar kamuwa ma a jikin bakin mahaifa balle har ta kai ga kawo kansa.
Dandalin ya jaddada ƙudurinsa na ƙara zage damtse wurin wayar da kai da kuma inganta samun ayyukan rigakafi domin rage mace-mace da cutar sankarar ke haifarwa a jihar Gombe, Najeriya baki ɗaya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.